Halin mutanen da da kullum zan tuno, domin na ƙaunar irin halinsu. Ɗabi'arsu kirkin nan da ba shi misaltuwa, wannan mutane sun ji daɗinsu. Halin zaman su na duniya sun kyautata, har sun ka koma nan ga wanda ya wosu. Halinsu kam zai burge du mai hankali, mai san ya koyi irin ɗabi'o'insu. Su dai mutane ne da sun ka bi gaskiya, suka aikata haran da an ka kira su. Ba za ka san ƙarya a gunsu ba ko kaɗan, sai gaskiya ita ce abin zancensu. In sun kashe i, babu a'a ko kaɗan, ba su san batun yin yaudara a cikinsu. Ba ƙulla shari, babu sukan ‘yan uwa, su sai zumunci wanda nan aka san su. Ba su san batun aikin asha ko ƙanƙani, su sai karatu ga ibada gunsu. Kuma ga sanin girman batun ilimi ƙwarai, kullum wajen ilimi su kai ‘ya'yansu. ‘Ya'yansu mata ba su tallafa ko kaɗan, kunya ya walladabi su kan rufe kansu. Kuma masu mulki lokacin mulkin suke, ‘yan kasuwa su ko suna cinikinsu. Ba mai shiga na guda a wancan lokaci, komai su kan yi shi gwargwadon ikonsu. Kuma ba kuɗi a gare su mai tarin yawa, amma ƙana'a ta yawa a gare su. Kuma lokacin ba karuwai da gidan giya, in ma akwai to an yi babu saninsu. Kowa cikinsu yana da himma mai yawa, neman abinci halal su kai bakinsu. In sun ji an ce an yi baƙon malami ya zo a nan za su ƙara zamansu. Kirki wajen matansu ya wuce lasafi, ga dai aminci ga mutunci gunsu. In sun kaje ɗakinsu ba sa san fita, don ba su san kowa isan fuskarsu. Ba su san akwai wani ma a filin duniya, ba sa gadar kowa fa sai ta mijinsu. Ba dukiya ce su take zaunar da su, sai dai amana gaskiya halinsu. Kuma ba su yin yawo wajen aikin asha, don sun sani Allah yana dubansu. Aikinsu kullum sai su kyautawa miji, ba sa bari kowa ya ɓata mazansu. Kullum da safe miji a nan sa gai da shi, kuma babu tonawar asiri gunsu. Da za a shekara ba kuɗi ba sa faɗa, sai ‘yan dabaru kar a gane mijinsu. ‘Ya'yansu tarbiyya suke musu kowashe, ba sa faɗa balle su zazzage su. In sun kaje ɗakin miji ba.
Muna batu akan al'ada. Ashe, kamar mutum da al'adunsa sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi, to sun kama da al'adun shi. Za ni ba ku bayani, ‘yan Afirka bayan Allah wajen kitso kamar mu guda ne. Ko a al'adunmu, babban abin mamaki, don haka guntun burodi guntun bota da ‘yar miya ta faranti da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni, sai in wanke goma, in sa biyar ku a ƙwarya, in ɗebi duniyar al'ada shi ne abin da ni dai gado. Babban abin mamaki, babban abin ta'azibi, amma na tuna akwai wasu ‘ya'ya, idan ka ce sannunku, sai ka ji sun ce, I no dey hear Hausa. Babban abin mamaki, na tuna akwai wasu ‘ya'ya, idan ka ce kedu odun ma ka ci fono, sai ka ji sun ce a, I no dey hear Igbo. Abin mamaki, na tuna akwai wasu ‘ya'ya, idan ka ce kwale sai da dani a dukwai, sai ka ji sun ce a, I no dey hear Yoruba. Abin mamaki, abin da su suka ɗauka harshen nasara shi ya fi nasu, kayan aro abin banza ne, in mai abin ya karɓi abinsa to dole sai. Babban abin mamaki, in za ni ba ku bayani, ni ɗan mara ke maku waƙa, na je Maroko, na je Saudi, abin mamaki, har ma Ethiopia na zaga saboda aikin waƙa, na sauka birnin Kenya. Amma Afirka kenan kaji, babban abin mamaki, sun riƙe al'ada. Na tuna akwai wasu ‘ya'ya, in za a ba su abinci, abin mamaki, a ɗau wuƙa daɗa dara, a ba su hannun dama, a ɗauki cokali mai yatsu, a ba su hannun hagu, kuma su yanki abincin da hannun dama, kuma su soki abincin da hannun hagu, kun ga har su kai bakinsu. Ni ɗan maraya ke maku waƙa, ni ba haka nan nake ba, tun ina ƙarami na, idan ta ba da abinci middin na sanya hannun hagu, gyatuma takan doke ni, takan ce ubanka bai gada.
Na Allah baya karewa, na Annabi baya karewa.
Sai dai ya ƙaru, in dai na Allah ne. Sai dai ya ƙaru.
Inni ba za mu raina ba, Garba. Inni ba za mu raina ba, Garba. Malam na gaga kyauta Garba. Kuma malam na gaga kyauta Garba. Mai gida daidai ya gidan ɗan yani, mai riga mu raina ta, bai zama na asara ba.
Sarkin gida kenan ka faɗa. Malam na gaga ko? Yawwa. A kira shi shi ma. Yawwa. Na Allah ba ya ƙariya da abu. Shafaffe da mai ya gode. Ka ji abu da daɗi daga hannun haka.
Marigan na ba ta kyauta wa Garba. Marigan na ba ta kyauta wa Garba. Kwanai laifi ke yafewa Garba. Kwanai balla yafewa Garba. Irin kyau baya karewa, kyakkyawa baya karewa. Irin kyau baya karewa, kyakkyawa baya karewa. Komai ka gani na Allah ne, babu abin da ba na Allah ba. Allah komai ka karewa. Ikon Allah ne ba za ya karewa.
Ikon Allah ne ba ya ƙariya da abu.
Ikon Allah ne ba za ya karewa.
Alhaji ya nemi ma mutum da Alhaji Ali Wajen Radiyo da Kano. Ta Alhaji ya mai rigar na damu. Ta Alhaji Muhammadu Lawan. Wancan.
Kamar na rage jalin mama.
Da ofishin 'yan sanda. A nan ne yamma da ofishin 'yan sanda. Mai rigar Yusuf na da ba ta kyauta. Mai rigar Yusuf na da ba ta kyauta. Wadai laifi a yafewa Garba.
Allah sarki.
Na Allah ba ya karewa, na Annabi ba ya karewa.
Sai dai karu, in dai na Allah ne. Sai dai karu.
Ni ba za mu raina ba Garba. Ni ba za mu raina ba Garba. Malam na gaga kyauta Garba. Kuma malam na gaga kyauta Garba. Mai gida daidai ya gidan dan yani, mai riga mu gaida ta, bai zama ne asara ba.
Sarkin gida kenan ka faɗa. Malam na gaga ko? Yawwa. A kira shi shi ma. Yawwa. Na Allah ba ya kariya da abu. Shafaffe da mai ya buɗe. Ka ji abu da daɗi daga hannun haɓaka.
Marigan na da ba ta kyauta wa Garba. Marigan na da ba ta kyauta wa Garba. Wani laifi ka yafewa Garba. Wani balla yafewa Garba. Irin kyau ba ya karewa, kyakkyawa ba ya karewa.
Ta Alhaji ya
Irin kyau ba ya karewa, kyakkyawa ba ya karewa. Komai ka gani na Allah ne, babu abin da ba na Allah ba. Allah komai ka karewa. Ikon Allah ne ba za ya karewa.
Ikon Allah ne ba ya kariya da abu.
Ikon Allah ne ba za ya karewa.
Alhaji ya nemi ma da ta Balarabe da Alhaji Ali Bajan Radiyo da Iko Kano. Ta Alhaji ya mai rigar na damu. Yawwa. Ta Alhaji Muhammadu Lawan Wancan.
Kamar darajar jalilin mama. Na yi mai darajar jalilin mama.
Uwar Muhammadu, uwar Ibrahim, uwar
Lami ba mu rainawa.
Kela uwar Ali.
Uwar iya lami ba mu rainawa. Riga a ba rainawa.
Kakan ya duniya uwar iya lami. Yawa. Aha, yawa, na ta zo. Mai kyakkyawan arziki uwar iya lami.
Yara mu je bige, yara mu je bige, yamma da ofishin 'yan sanda. A nan ne yamma da Dan Allah mai ƙwazo ya taho, mu manoma na bautawa ƙasa, mu manoma na bautawa ƙasar Najeriya. Manyan 'yan kasuwa da yaran 'yan kasuwa su ma suna bautawa ƙasa. Da manyan 'yan kasuwa da yaran 'yan kasuwa su ma suna bautawa ƙasa. Duba shugaban ƙasa Shagari yana bautawa ƙasa. Duba shugaban ƙasa Shagari yana bautawa ƙasa. Ba ƙarya na faɗa ba, gwamnati muna bautawa ƙasar Najeriya. Ba ƙarya na faɗa ba, gwamnati muna bautawa ƙasar Najeriya. Kamar deputy gwamna shi ma yana bautawa ƙasar Najeriya. Kamar deputy gwamna, mijin Hajiya Hauwa, mijin Hajiya Hauwa, Alhaji Ma'aikata su ma suna bauta wa ƙasa. Duk mai ƙwazo ya taho, mu je zuwa bauta wa ƙasa. Masu kalan gona kuma kuna bauta wa ƙasa. Masu kalan gona kuma kuna bauta wa ƙasa. Bayan kuna bauta wa ƙasa, amma kuna bauta wa gida. Ni ma ina bauta wa ƙasa, amma ina bauta wa gidana. Ni da maƙwabcina muna bauta wa gida, kai ko kana bauta wa cikinka. Dubi maƙwabcina shi ne yake bauta wa cikinsa. In ka lura da ni da maƙwabcina, na tabbata yana bauta wa cikinsa. To ni ina bauta wa ƙasa, amma ina bauta wa gidana. Mamman Takafalla, kai kaɗai kake bauta wa cikinka. Shi kaɗai yake bauta wa cikinsa. Idan nan kiri-kiri, shi kaɗai yake bauta wa cikinsa. Don Allah duk mai ƙwazo ya taho, mu je zuwa bauta wa ƙasar Najeriya.